Ya ku musulmi, kada ku ruɗe, waɗanda suka rusa Iraki yanzu su ne suke ƙoƙarin rusa Iran. Bayan sun riga da sun lalata Afghanistan, Libya, Yemen da Syria da Iraki. Waɗannan mutane ba su damu da kai ɗan sunna bane ko ɗan shi'a bane ko kai sufi bane. Ahli sunna ko shi'a ko sufi duk ba su damu da wannan abun ba. Abin da suke so kawai ku daina bautan allolinku, ku dawo ku durƙusa musu, ku durƙusa gwiwoyinku a ƙarƙashin ikonsu, ku bauta musu. Duka ikonsu shine zai zama wanda zai dinga wanzuwa a duniya kaɗai. Don haka ashe gaba ɗayanku abin harinsu ne. Ku mai da hankali, ku haɗa kai, domin Allah subhanahu wataala yana cewa wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah, ba za ku ɓace ba. Ku yi riko da Alkur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku haɗe kawunan ku waje ɗaya, kada ya zama na an samu rarrabuwa a tsakaninku. ‘Yan uwa, idan ana kira na haɗin kai, ba ana nufin ɗan shi'a ya koma sunna bane, ba ana nufin ɗan sunna ya koma shi'a bane, ba ana nufin sufi ko ɗan ɗarika ya koma shi'a ko sunna bane. A'a, ka tsaya a duk inda kake, duk inda kake ganin nan kake bauta ma Allah, zuciyarka ta fi kwanciya da shi, kuma kayi karatu, kayi bincike na ilimi, hakan ya kwanta maka, to ka bauta ma Allah a nan. Duk inda Allah yake zaka same shi, in dai har zuciyarka tsarkakakkiya ce. Kada ka manta, Allah sai ya tuhume ka a bisa ayyukanka. A cikin Alkur'ani mai girma, a Suratul An'am, Allah yana cewa wala tasubbul ladina yad'u min dunillah, aya ce a cikin Alkur'ani. Allah yana gargaɗin musulmi, kada ku zagi waɗanda suke bautan wani Allah, domin a matsayinka wanda kake ganin abin da kake a kai shine daidai, in ka ga wani kaman ya kauce ka zage shi, to shi kuma sai ya zagi asalin abin da kake a kai, to kaga wane ne mai laifi kenan? To don haka musulunci sai ya toshe wannan ƙofa. Wannan ayar tana koyar da mu darussa masu girma ƙwarai da gaske. Wannan aya tana koyar da mu hikima, ladabi da zaman lafiya wajen mu'amala da mabiya sauran addinai. Muhimmin darasi ga musulmi shine addini ba zagi bane, addini hujja ne da kyakkyawan manufa. Ɗan ɗarika yana da abin da ya dogara da shi, ɗan shi'a yana da abin da ya dogara da shi, Ahlus sunna akwai abin da ya dogara da shi, sufi akwai abin da ya dogara da shi. Don haka ba za ka ce lalle a kifar da na kowa ba, kai sai dai a yi naka. Hakan ba adalci ba ne. Idan har Allah ya yi gargaɗi akan kada a zagi hatta masu bautan gumaka ma, to me yasa muke zagin junanmu? ‘Yan uwa, wannan gagarumin darasi ne wanda Allah sai ya tuhume mu akan sa ranar gobe kiyama. Gagarumin jarabawa da Allah ya mana shine ya halicce mu ba tare da shawarar mu ba, a wace nahiya, a wani dangi, a wace zuri'a, a wace ƙasa. Haka muka wayi gari muka gan mu a inda muke. Don haka ba kai ka roƙa a yi ka ɗan ɗarika ba, ba kai ka roƙa a yi ka ɗan shi'a ba, ba kai ka roƙa a yi ka ahlus sunna ba. To don haka Allah ya jarabe mu ne ya yi mu haka domin ya ga ya za mu mu'amalanci junanmu. To tunda babu wanda aka shawarta kafin a halicce shi, ashe Allah da ya so wanda kake ganin ba a daidai yake ba sai shi ya yi ka a matsayinsa, kai da kake ganin ka a daidai sai shi ya yi wancan a matsayinka. To don haka ashe na ruwa baya zagin kada. ‘Yan uwa, mu mu'amalanci juna, mu so juna, mu tashi mu yi karatu shine babban ƙalubalenmu, mu kuma ya haɗa kai a tsakaninmu. Don haka idan ana kiran haɗin kai, ba ana nufin ɗan wata firka ya koma wata firka ba ne. A'a, a duk inda kake ka sake zuciyanka, ka yi bincike, ka tashi ka ba da himma, ka yi karatu, domin Allah subhanahu wataala sai ya tuhume ka, sai ya tambaye ka a dukkan abin da kake. Duk firkar da kake, ka sani ka riƙe hujjar da zaka je ka faɗa wa Allah ranar gobe kiyama, domin shi zai hukunta ka bisa aikin da kai. Idan nagari kai, ka ga sakamako nagari. Idan aka san haka ne, Allah shi zai hukunta ka a bisa aikinka. Duka waɗannan ƙasashen musulmi da suke shiga su yi ta'annatin da suka ga dama da haɗin bakin wasu gurɓatattun musulman ne, sai sun samu wata gurɓatacciyar hujja su yi amfani da rarrabuwan kawunanku su farmake ku ɗaya bayan ɗaya. Shanu ne guda uku, ɗaya ja, ɗaya baƙa, ɗaya fara. Sai aka haɗa baki da fara da baƙa, aka ce ja maƙiyarku ce, don haka ku yadda ku yi shiru, idan mun zo farmakarta ba za mu sa da ku ba, ku dai abin da za ku mana shine ku zira ido, za muku aikin. Suka yi amfani da saɓanin da ke a tsakaninsu, suka sa fara da baka suka yi shiru, aka halaka ja. Ana nan ana nan sai aka zo aka ce ma baka, wannan fara ita ma makiyarki ce, ki zira ido, mu za mu taimake ki mu halaka miki ita. Baka ta zira ido, aka halaka fara. Yanzu ya rage saura baka. To shin yanzu ita bakan ana neman shawara ne kafin halaka ta? Wane ne zai tsaya mata? Wane ne zai tare mata? Kura makiyarsu ce, dabara ta ta fasa tsakaninsu domin ta kashe su gaba. Da haɗin bakinta aka halaka ‘yan uwanta. Bayan ta bari an yaudare ta duka an ƙarar da ‘yan uwanta, kuma wannan mai mata wannan nasiha da romon baka kura ce. Kura ba jinsin saniya ja bace, kura ba jinsin saniya baka bace, kura ba jinsin saniya fara bace. Shin ko da sun bar da ba su halaka ta ba, shin baƙar saniyan za ta iya zama kura ne? Ba za su yadda su sa ta a cikinsu ba. Don haka Tunda ta yadda ta ci amanan 'yan uwanta, to don haka su ma ba za su ja ta a jiki ba, ita ma za su halaka ta domin tunanin ita ma za ta ci amanan su. 'Yan uwa, wanda aka haɗa baki da shi aka halaka ɗan uwan shi, shin ku zai zama abin yadda a gare ku? Don haka da daɗe da daɗe, in dai har kuna bari ana amfani da rabe-rabe da ke a tsakaninku ana farmakan 'yan uwanku ɗaya bayan ɗaya, kuna ba da su da hannunku da kanku. Daga ƙarshe nadama ce mai yawa. Daga baya za a dawo Turkiya ita ma a kawo muku uzuri wanda zai zama na cewa ya kama hankalinku, kun sa hale an farmake su. Za a dawo Pakistan su ba da uzuri a sa hale a farmake su. Daga ƙarshe idan ya rage Saudiya ne, babu wanda za su tambaya shawara domin ita kaɗai ta rage a lokacin. To idan mun ce mu ƙyale Iran Shi'a ne, to menene addinin mutanen Libya da aka bari aka musu abin da aka musu? Kyakkyawan nasiha, kyakkyawan mu'amala ta raba mu da wanda muke ganin ba akan daidai suke ba. Shawara da nasiha shine a tashi ayi karatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni na sauke nauyina, saura ku ku sauke naku, sai ku yaɗa domin al'umma su ji su amfana. Nasiha daga Hausa Global News.